Na farko dai ina so in gode wa dai mutanen Kano da mutanen Arewa da Najeriya da kira a gare su da ranar zaɓe su yi haƙuri su fita da sassafe kafin ƙarfe 8 a je a shiga layi. Muna zaton, muna jita-jita, tunda dai yanzu jita-jita ce, cewar waɗansu guraren ba za su kai kayan aiki da wuri ba. Kuma duk yana da alaƙa da cizgunawa wanda suke da majority. Muna fata su ma INEC za su aiwatar da alkawarin da suka yi mana da za su kai kayayyaki kamar inda ya kamata. Kuma muna kira ga su 'yan siyasa da sauran al'umma na jiha duk inda suke. Wannan karan mun roƙi al'umma da Allah da Annabi su cire mana wannan kwana 2 ko 3, su tsaya su kare akwatinsu. Maza da mata. Kada a tafi wani gurin zaɓe a bar wani ejen ko mutum biyar ko mutum 10 ko mutum 20 su ne suke wannan guri. Saboda ya zama wajibi wannan karan mu ceto wannan jiha tamu, kar mu sake ba da dama na irin wancan abubuwan da aka yi ɓata gari da mutane waɗanda suke 'yan ta'adda, wanda suke gwamnati ko wanda suke wajen gwamnati, su tafi su je su shiga tsarin da za su su ƙwanƙwasa akwatu ko za su yi waɗansu abubuwa. Saboda ƙasa gaskiya a fahimtar mu kamar ta durƙushe. Saboda duk inda kaga shugabanni ba sa son gaskiya, to an shiga matsala. Ba kuma za a zauna lafiya ba. Haka za a yi ta fama da rigima. Gurin da duk ake zaune lafiya a ƙasashen duniya akwai doka, akwai oda. Kowa sai ya bi ta, wanda bai bi ta ba kuma ga hukunci. Amma yanzu kowa ta kansa yake. Me za ka ba shi? Mai zaɓe ka ba shi taliya ko ka ba ta taliya biyu, ko ka ba ta turmin atamfa mai yadi, ko kuma ka ɗauki kuɗi wanda bai taka kara ya karya ba ka bayar. Ma'aikata kowa so yake a bashi ya samu. Duk waɗannan abubuwa sun ci kurkuɗe, sun lalata abubuwa. Wanda yake a ƙarshe me zai faru? Sai a ɗauki mutane waɗanda ba su cancanta ba, sai a je a sa su a cikin shugabanci. Kuma su dama sun san ba soyayya a tsakaninsu da mutane. Kamar wannan gwamnatin tun da ta shigo babu soyayya, ta san mutane ba sa son ta, su ma ba sa son jama'a. Haka ake ta tafiya. Amma Allah ya kawo mu mahaɗa, in Allah ya yarda da su da dangi dangi dangin su, in Allah ya yarda ba za su sake samun dama a jihar Kano ba. Domin samun damar su wani babban tashin hankali ne da koma baya. Makarantun nan namu da aka rufe ba za a buɗe ba. Makarantun nan namu da aka ƙi a gama gine-ginen su ba za a buɗe ba. Mata da ba sa samun jari, mata da ba sa haihuwa kyauta, mata da ba a saka su waɗansu ayyuka wanda za su taimaka wa kansu ko su ilimi. Duk wannan abubuwa da ka gani sai dai lalacewa. Ni na hanga, ban hango wani tsari wanda waɗannan mutanen za su samu wata dama da za su so jama'a jihar Kano kuma a zuwa a samu ci gaba ba. A nan nake daɗa kira ga duka wanda suka zo aiki jihar Kano da su yi ƙoƙari su samu tarihi mai kyau. Kuma ko ba addinin mu ɗaya da su ba, kowane addini suke yi, su yi ƙoƙari su yi shiga tarihi akan wanda za su yi zaɓe na adalci. Mu dama in aka yi zaɓe na adalci, kowa ya ci, dama mu ba mu da matsala. An zo ina gwamna ma a cikin wannan jihar, na faɗi zaɓe, na tafi har gidan gwamna wanda aka ce an zaɓa, na je na yi masa murna.
Muna godiya.
Tarihi ne wanda yake a ƙasa. Saboda haka muke fatan kowa zai ba da haɗin kai a yi zaɓe na Allah da Annabi na gaskiya, yadda yake kowa zai riƙe darajarsa da mutuncinsa. In an haɗu gobe, ya kasance an yi abin da yake na jin daɗi.
Muna godiya.